Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Gobe Jar Ƙasa, littafi na uku. Na marubuci Shafi'u da Giwa, wanda ni Shirya Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kana manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata. Najib ya dubi saurayin da aka haɗa shi da shi, duk da yake shi baƙo ne ba a layin yake ba, amma yana tabbacin wannan siririn yaro mai suna Ashiru yana fama da ciwon sikila ko kuma nimoniya. Yaron a bushe yake kamar mutum-mutumin kara, ga shi da rantakeken kai kamar tulu, ƙafafuwansa sirara sun tamushe ga su a bushe sun yi fari ƙwal. A kallo ɗaya da Najib ya yi wa saurayin, a nan take ya tuno da cutar tamowa. Ashiru ya zaɓo ƙusoshi a cikin wani ƙaramin kwano, ya ɗauki maƙwarƙwasa, ya kalli Najib cikin girmamawa ya ce, "Mu je mai gida." Najib ya yi wa ubangidansu godiya suka yi sallama ya shiga gaba, Ashiru ya bi shi a baya suka tafi kamar bijimin sa tare da ramammen ɗan akuya. Da yake kuma Ashiru wani koɗaɗɗen farin yadi ya sa, rigar ta yi masa yawa, wandon kuma ya fashe a gwiwa. Idan iska tana kaɗa kayan sai mutum ya rantse tashi zai yi sama. Najib bai juyo ya dubi ramammen saurayin ba har suka kai gidan Alhaji Madugu. A kallon farko da ya yi masa ya ji yaron bai yi masa ba a rai, musamman da ya dubi wandon Ashiru kafinta ya gan shi a dage irin na matasan ustazai. Najib baya ga maciji da duk wani mutum wanda baya son cashewa. Ya sha fama da wani abokinsa a gida wanda yake koyarwa a makarantar Islamiyya, don kawai abokin yana yi masa nasiha yana faɗa masa ƙabli da ba'adi. Najib ya jagoranci Ashiru suka hau benen har zuwa ɗakin da Larai ta sauke shi. Da zuwansu ya tura ƙofar ta buɗe ya ce da saurayin da ke ɗan yin baya-baya, "Shigo mana, ga katakon da ya faɗo ƙasa." Suka shiga ɗakin, Najib ya kauce ya ba Ashiru waje, wanda da shigarsa ya ɗauki katakon da hannu biyu yana duba ta inda ya ciro. Ganin yadda hannuwansa suke rawa alamar katakon ya yi masa nauyin riƙewa, sai Najib ya matso don ya taimaka masa ya ce, "Bari in kama maka mu mayar da shi sai ka buga ƙusar." Najib ya sa hannu ɗaya ya amshi katakon daga hannun Ashiru ya saita a goshin ƙofar daidai inda ya ciro ya ce da shi, "Buga ƙusar kawai, na dafe maka." Ashiru ya ciro ƙusa ɗaya a cikin aljihun rigarsa ya daidaita ta a inda zai kafa ta a jikin katakon, ya ɗaga mabugin ya doka shi a kan ƙusar. Kau! Sautin buga ƙusar ya amsa kuwwa a cikin ɗakin, sannan a lokaci guda ya tsawata bangon da suke fuskanta. A sanadiyyar haka ne wani sabon siminti da ba a daɗe da shafa shi ba a jikin bango ya yanko ya faɗo ƙasa curi guda. Akwai alamar laima a cikin shi. Najib da Ashiru kafinta suka dawo da hankalinsu inda lakar simintin ya faɗo. A nan take suka fahimci daga ƙarƙashin faskeken hoton zuƙeƙiyar matar da ke manne a jikin bangon simintin ya faɗo. Najib ya sake jin wani sabon takaici ya kama shi. Ana wata ga wata, suna kan gyara wata ɓannan, suna kan gyara wata ɓannan, ga shi kuma sun sake yin wata. Ya saki katakon da yake dafe da shi ya bar shi a hannun Ashiru kafinta wanda ya dafe shi da ƙarfi. Najib ya zo inda hoton yake ya sa hannu ya ciro shi a jikin ƙaramar ƙusar da ke riƙe da shi. Da ciro hoton ya ga ƙaramin ramin da ya bayyana a jikin bangon ɗakin. Najib ya tsaya cikin mamaki yana kallon ta abin da suka yi wa bangon. Yana kallon ta'adin da suka yi wa bangon. Ƙaramin ramin wanda yake cushe da sabuwar lakar siminti bai yi kama da abin da Najib yake tsammani ba, domin kuwa wannan simintin da ya faɗo ba ainihin ginin da aka yi wa gidan ba ne. Wannan sabon rami ne da aka gina shi ba da jimawa ba a jikin bangon. Don kuwa akwai lema danshi-danshin ruwa a zagaye da ƙaramar ƙofar ramin da ke jikin bangon. Najib ya mance da al'amarin katakon da za su gyara shi da Ashiru kafinta, ya ajiye hoton da ya ciro wanda ya lulluɓe ƙofar ramin, ya sa hannunsa ya taɓa sabon simintin da aka shafa wanda dududu ba zai wuce awa 3 Zuwa 4 da shafawa ba. Ashiru, wanda shi ma da ya ga abin da ya faru, sai ya sauko da katakon daga goshin ƙofar ya ajiye sa a ƙasa, ya matso kusa da bangon daga kawai in an buga ƙusa sau ɗaya a jikin sai ka ce gidan gilashi. Ashiru ya ce, "Mai gida, amma ina jin wannan sabon gini ne aka yi ba da daɗewa ba, na ga akwai lema a cikin simintin." Najib ya numfasa ya ce, "To ni ma abin da nake gani kenan, tun da gashi ba fenti a wajen, ina ganin yau aka yi wannan aikin. Ni ma baƙo ne a nan gidan, ba ɗakina ba ne." Ashiru kafinta bai sake cewa komai ba, ya yi gum da bakinsa yana kallon ƙofar ramin a jikin bangon. Sai ka ce gyambo a lafiyayyiyar ƙafar da aka shafe ta da mai. Najib ya rasa inda zai sa kanshi sakamakon wannan sabon ta'adi da ya faru. Da a ce ya san haka tsautsayi zai faru, da bai nemo kafinta ya gyara katakon da ya faɗo ƙasa ba. Aƙalla dai gara a zo a samu ɓarnar faɗowar katakon a ɗakin fiye da wannan gagarumar ɓarna ta fashewar bango da suka yi. Najib ya sake tura hannunsa cikin ramin. Ragowar sabon simintin da aka rufe ramin da shi, wanda ya ɗan fara bushewa, ya sake yankowa ya faɗo ƙasa. Ramin ya ƙara faɗi ya yi wagege. Najib ya ji tsoro ya kama shi, bai ga dalilin da zai sa a gina wannan ramin a jikin bango a cikin tsararren ɗaki irin wannan ba, in dai ba wani muhimmin abu aka ajiye a wajen ba. Wannan zargin da Najib ya yi a zuciyarsa ne ya sa ya cire duk wani tsoro da ƙoƙonto, ya sake sa hannu ya ɓamɓare shauran simintin da aka zagaye bakin ramin wanda bai faɗo ba. Ramin ya fito sosai, bulon da aka fasa ya bayyana a fili. Najib ya sa hannu ciki ya laluɓa can ƙasa, a lokacin ne ya ji ya shafo wata leda da waɗansu abubuwa kamar duwatsu-duwatsu. Bai tsaya canja tunani ba, ya kamo ledar da yatsun hannunsa ya fara jawo ta waje. Najib ya fito da ledar daga cikin ramin, ya ji ta da nauyi jugum da kuma ƙulalan waɗansu abubuwa a cikin ledar kamar za su fasa ta su faɗo ƙasa. Najib ya mance kwata-kwata yana tare da saurayin kafintan a cikin ɗakin. Idanunsa sun rufe da ko wasa ya ga ko me ke cikin ledar, wanda ya tabbatar saboda muhimmancinsa aka fasa bangon ɗakin aka ɓoye shi a ciki aka shafe da siminti. Najib ya ajiye ƙunshin ledar a tsakar ɗakin, ya durƙusa ya kwance ledar cikin sauri ya buɗe ta, ya ci karo da abubuwan da suke ciki. Ba Najib ba, shi kanshi Ashiru kafinta da ke tsaye a baya yana kallon abin mamaki, sai da ya ɗauke numfashinsa da ya ƙyalla idanunsa a kan abubuwan da ke walwali suna ɗaukar ido a cikin ledar. Najib ya farke ledar, abubuwa suka watse a kan daddumar da ke malale da tsakar falon, suka yi ɗaiɗai suna sheƙi kamar gilasai masu rai. Najib ya ji jinin jikinsa ya tsaya saboda kaɗuwar da ya yi. Ya daɗe yana jin labarin ma'adanai masu daraja a duniya irin su gwal da azurfa da su tagulla, waɗanda kullum ake yayata darajarsu a duniya. Ko yaya mutum ya samu ɗaya daga cikinsu, to ya zama attajiri. Najib ya tabbatar waɗannan ma'adanai da aka ɓoye a cikin ledar suna da matuƙar daraja kuma gagarumar dukiya ce mai zaman kanta, waɗanda in dai mutum ya mallake su, to ya yi adabo da talauci in dai na duniya ne. A zaman da Najib ya yi tun haihuwarsa a birnin tarayya Abuja, ya ga abubuwa bila adadin waɗanda suka sa shi ya dage da karatu don kawai ya girma shi ma ya zama mai kuɗi. Kullum yana ganin motoci na tashin hankali da ƙerarrun gidaje na alfarma, don haka yake da burin ya zama miloniya don shi ma ya shigo gari a fantama da shi. Najib ya sake kallon waɗannan ajiyar da ya ƙwaƙulo a bangon ɗakin, ya tabbatar idan har ya mallake su, shi kenan ya huta, ba ma sai ya yi wahalar tsayawa yin wani karatu a jami'a ba, ga dukiya ta samu. Wane karatu kuma zai tsaya yi yanzu? Babu shakka wannan tsuntuwa da ya yi sun zama nasa. To amma kuma tun kafin Najib ya gama yin wannan tunani, sai Ashiru kafinta da ke tsaye a bayansa, shi ma yana kallon abin da yake sheƙi a gaban Najib, ya ce da shi, "Ina jin wannan ajiyar ta Alhaji ce, ya yiwu a nan ya yi a nan ɗakin. Ya kamata ka gaggauta mayar da su ka gyara ramin kada ya gani ya yi faɗa." Najib ya waiga baya a fusace ya dubi siririn saurayin, ya mance da shi gaba ɗaya. Kamata ya sallami Ashiru idan ya tafi, sai ya yi tunaninsa a tsanake don ya gano hanyar da zai bi ya kwashe waɗannan dukiya ba tare da kowa ya gan shi ba.
Najib ya miƙe tsaye ya sa hannunsa a aljihu cikin sauri ya ciro 200 ya miƙa wa siririn kafintan ya ce da shi, "Ga wannan ka tafi kawai abinka, zan gyara katakon da kaina, na gode." Saurayin ya amshi kuɗin cikin zargi da rashin yadda ƙarara a fuskarsa. Najib ya yi zaton zai ɗauki kayan aikinsa ya yi tafiyarsa. Maimakon haka sai ya ga ya ja ya tsaya yana kallonsa. Najib ya kausasa muryarsa cikin barazana ya ce da siririn saurayin, "Me kuma ka tsaya jira a nan? Ba na sallame ka ba? Ko ba ka gaji da kallon ɗakin ba ne?" Ashiru kafinta ya duƙa ya ɗauki maƙwarƙwasarsa jikinsa a sanyaye babu kuzari ya sake kai ganinsa inda Najib ya zube waɗannan ma'adanai masu ban sha'awa a kan dadduma. Najib ya juya masa baya don kada ya kalli fuskarsa ya fahimci abin da yake shirin yi. Ga shi ya yi saɓil da baka ya faɗa wa Ashiru cewa shi baƙo ne a gidan. Dole ne yaron ya nuna bai yarda da shi ba a game da wannan tsintuwa da ya yi a ɗakin. Lokacin da Najib yake sauraro ya ji saurayin ya fice daga ɗakin ne sai ya ji motsin shi a kusa da shi. Najib ya juya cikin fushi da kaɗuwa suka haɗa ido da shi da Ashiru. Yaron ya ce da shi kai tsaye, "Mai gida, wannan abun fa da ka ciro a bango ba kayanka ba ne. Bai kamata ka ɗauko kayan da ba naka ba. Haramun ne yin sata, ka ji tsoron Allah ka kai wa Alhaji, wataƙila shi ya ajiye su." Najib ya ji gabansa ya faɗi, ya dubi ɗan tsegegen yaron da ke tsaye a gabansa yana faɗa masa wannan maganar. Babu shakka akwai matsala a tattare da niyyarsa ta mallakar wannan tsintuwa da ya yi. A lokacin ne Najib ya tabbatar wa kansa in dai yana so ya mallaki waɗannan ma'adinai lakadan, ya zamo dole ya yi wani abu kafin Ashiru kafinta ya tona masa asiri. A can ɓangaren kuma su Rabi 'yar Fulani ita da Sadi Ƙare Garke. "Mu je ki fito mana da ajiyar mu kika sace mana a saman tsauni, sauri muke yi tun ɗazu muke jiran ki a nan Rabi." Sadi Ƙare Garke wanda yake faɗi wa Rabi 'yar Fulani wannan maganar cikin barazana ya sake matsowa kusa da ita yana gyara zaman bindigar da ke a hannunsa, wacce take kallon kyakkyawan matar kamar yadda maciji yake ritsa mai ƙarar kwana a cikin ɗaki. Rabi ta dabirce ta rasa inda za ta sa kanta, ba ta san lokacin da ta ci ƙwaryar nonon da ke a kanta ba ta faɗi ƙasa ta tsage biyu, kowane ɓangare ya nufi inda yake so. To amma duk da tsabar sanin darajar ƙwarya irin na 'yar Fulani, wannan matashiyar 'yar Fulani ba ta ko waiwaya ta kalli ƙwaryar ba, in ana ta rai wa yake ta kaya. Rabi ta buɗe baki tana kirma ta ce da su, "Me na ɗaukar muku? Ba ni ba ce, ban ɗaukar muku komai ba, ba ni ba ce." Har Shago ya taso ya wuce Sadi zai kifar da Rabi don ta fara suma ta san abin ba na wasa ba ne da gaske ne, sai da Sadi ya sa hannu ya jawo shi baya ya ce da shi, "Da sauran lokaci Shago, ka rabu da ita mu yi magana sosai ta fahimce mu tukunna. Kullum ina faɗa maka cewa faɗan magana ya fi faɗan hannu muhimmanci. Da magana ake samun nasarar yaƙi ba da hannu ba." Shago ya koma baya yana mayar da numfashinsa. Kullum yana jin daɗin darasin da Oga Sadi yake koya masa akan dabarun aiki, saboda ya san wata rana dole a yaye shi, shi ma ya fara cin gashin kansa. Amma a wannan karon bai yi murna da wannan darasin na yau ba, saboda a yadda suka wuni a daji ba su ci komai ba tsawon wannan ranar suna jiran Rabi 'yar Fulani ta dawo daga talla, ta ba su gwalagwalansu da ta kwashe. Wannan gardamar da ta yi ta ce ba ita ba ce, ta zo wa Shago ne a matsayin yadda mutum zai ji idan aka watsa masa tafasasshen man suya a tsakiyar kansa. Sadi shi kanshi maganar da Rabi ta yi ya tayar masa da hankali sosai, don kuwa Rabi ita ce tsaninsa a halin yanzu. Babu inda yake da tabbacin zai cimma burinsa ya samo wannan dukiya sai a wajenta, tunda ya tabbatar cewa ita ce ta kwashe su. Sawun takalminta ya riga ya bayyana hakan. Ya yi ajiyar zuciya ya sake kallon Rabi 'yar Fulani wacce take neman hanyar sheƙawa a guje don ta nufi rigarsu ya ce da ita a sanyaye kamar yadda malamin kwaleji yake ba malalacin ɗalibi shawara, "Rabi, ina so ki natsu ki fahimce mu da kyau. Na san ba ki san mu ba kuma ba ki taɓa ganin mu ba, shi ya sa kike so ki yi mana jayayya a kan abin da muke tambayar ki. Ya kamata ki yi la'akari da yadda kai tsaye muka gane cewa ke ce kika kwashe mana gwalagwalanmu a saman tsaunin can. Kin kuwa san cewa tun da har muka gane ki muka biyo ki, to ba za ki iya tsere mana ba, Ina kika shiga a duniyan nan, za mu bi ki mu kamo ki, ki dawo hannunmu. Rabi ta sake rikicewa tana sauraron mutumin. Tsoron gwangwamemiyar muryarsa da kuma bindigar da yake yi mata barazana da ita suka sa 'yan hanjin cikinta yamutsewa waje guda. Sadi ya ci gaba da yi mata nasiha da cewa, "Idan ba ki fito mana da waɗannan gwalagwalan ba, za ki jawo wa mutane da yawa masifa Rabi. Mun san inda iyayenki suke, mun yi bincike a kanki. Za mu bi su har rigarsu mu yanke musu hannuwa da ƙafafuwa mu bar su a haka ki riƙa kallon su. Sannan kuma su ma ƙannenki da yayyenki ba za mu bar su haka nan ba. Su dukkansu za mu farfasa musu idanuwa su zama makafi su riƙa zuwa kasuwa. Ya kike ganin wannan mugun al'amari a kanki Rabi? Kin amince a dalilinki a mayar da danginki musakai su duka, waɗansu guragu, waɗansu makafi, waɗansu kutare, ke kaɗai za ki riƙa kula da su." Rabi ta firgice da jin wannan baƙin labari, ba ta san lokacin da ta fara kuka ba, tana yi wa Sadi magiya tana cewa, "Oh Allah ka yi haƙuri, kada ka taɓa mana 'yan uwana da iyayena. Me suka yi muku? Na ji, na ɗaukar muku kayanku. Ban san naku ba ne, ku yi haƙuri." Sadi ya saki ranshi cikin sauri ya sake matsowa dab da Rabi 'yar Fulani kamar zai sharara mata mari ya ce da ita, "Ba komai, ki daina kuka, ki ɗauke mu a matsayin 'yan uwanki Rabi. Wannan magana babu wanda ya san da ita daga mu sai ke, sirri ne a tsakaninmu da ke. Ki daina ɗaga muryarki kina kuka, kada wani ya ji muryarki a rigarku ya zo abin ya shafe shi. Yanzu tun da kin ce ke kika kwashe mana ajiyarmu, ina kika kai su mu je ki ɗauko ki ba mu mu tafi, babu abin da za mu yi miki." Tsoron da ke rikita Rabi ya soma raguwa da ta ga yadda Sadi yake tarairayarta kamar ƙanwarsa. Ta rage shashsheƙar kukan da take yi ta ce da shi, "Ba su a wajena, suna can gari, na kai wa wani mai sayar da 'yan kunne, shi ya yi mini wayo ya ce zai saye su." Sadi ya sake murtuƙe fuskarsa ya ji kamar ya sa hannu ya kifar da Rabi 'yar Fulani. To amma saboda ya san idan ya yi haka ya karya ƙa'idar aiki, sai ya nuna kamar ma maganar ba ta dame shi ba ya tambaye ta, "Wa kika sayar ma wa Rabi? Kuma miliyan nawa ya baki?" Rabi ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce da Sadi, "1,000 kawai ya bani, suna can wajensa, ni ban san amfaninsu ba. Ce min ya yi wai ba a yayinsu yanzu, taimako na ya saya." Sadi ya yi murmushin ƙeta ya sake haɗiye numfashinsa ya ce da Rabi, "Babu komai, mu za mu taimake shi mu saya a wajensa tunda an daina yayin gwal a duniya. Yanzu bin ki za mu yi ƙafarki ƙafar mu Rabi, ki kai mu inda yake ki haɗa mu da shi. Yin hakan shi zai sa ki wanke kanki da 'yan uwanki daga cikin wannan rigimar. Kin ga yamma ta yi, gari ya fara yin duhu. Ki sauri, ga motar mu can bakin hanya mu ɗauke ki mu koma gari. Muna so mu ga ko wane ne. Muna so mu ga ko wane ne, kin mance ba ki faɗa mana sunan shi ba." Rabi ta share hawayen da ya zo mata sannan ta ce da Sadi, "Sunansa Mu'azzam, shagonsa yana nan a kasuwa, yana sayar da 'yan kunne da sarƙoƙi. Yanzu ko mun je ba za mu same shi ba, lokacin tashinsa ya yi." Sadi ya ce da 'yar Fulani, "Ba lallai sai a kasuwa za mu gana da shi ba Rabi, ko a gidansa ne za mu bi shi har uwarɗaka mu da kayanmu, kuma tsoron me za mu ji? Ke dai ba ruwanki, mu je ki kai mu inda yake, ba ruwanki da abin da zai faru tsakaninsa da mu." Rabi ta ɗaga kai ta haɗa ido da Shago wanda ya koma baya yana zare ido shi kaɗai, ta yi saurin ɗauke idonta daga kanshi saboda kallon Shago idan yana cikin irin wannan fushi kamar kallon mugun zakin da yunwa ta ciyo ne a daji. A karo na farko Rabi ta haɗa idanunta da Hauwa, ita ma tana gefe kamar an tsamo ta a cikin kogi, ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi tana jiran a ba ta nata umarnin. "Ku yi haƙuri in je rigarmu in dawo, ku jira ni a nan zan dawo yanzun nan mu tafi, kada a ga shiru-shiru ban dawo ba, ba a san inda na tsaya ba, a tafi nema na." Sadi ya sake fito da bindigarsa fili ya nuna wa Rabi saboda ya ga alamun ta fara mancewa da bindigar a hannunsa. Shi ya sa ta fara rage ladabi tana magana da 'yanci ba wani tsoro. Da ta ga bindigar ne ladabinta ya saurin dawowa tare da tsoron da ta ji tun farko. Sadi ya ce da ita, "Wuce mu tafi, idan kin dawo gidan anjima kya yi musu bayanin inda kika je." Canjin da Rabi ta ji a muryar Sadi ya sa ta yi gum da bakinta, ba ta sake cewa komai ba, ta yi saurin amincewa ta kama hanyar komawa inda ta fito. Da Sadi ya ga ta bi umarni cikin sauri ne sai ya murmushi ya ce da ita, Ban gabatar miki da mu ba, ga shi za mu yi aiki tare da ke Rabi. Ni sunana Oga Sadi, amma wasu suna ce mani Ƙare Garke. Sadi ya yi dariya sannan ya ce da 'yar Fulani, "Kada ki yi mamakin jin an kira ni da wannan sunan, akwai dalili. A da sanda na yi tashe wajen sata, na sha in kora garke domin komin yawansa a cikin dare in tafi da shanun, kuma har abada ba wanda ya isa ya gano inda muka dosa ni da shanun." Rabi ta ɗago kai a tsorace ta sake kallon Sadi da ta ji ashe ma har shanu yake sata, ba a riƙe bindiga kawai ya tsaya ba. Sadi ya rage fara'ar da yake yi, ya nuna yaronsa ya ce, "Wannan kuma sunansa Shagon Sadi, tsohon ɗan dambe ne, bai taɓa kai duka da hannu an shanye ba. Ya kai mutum sun fi 100 lahira, don haka ki yi hankali da shi, kada ki yarda ya matso da hannunsa kusa da ke." Da Shago ya ji yau an yi sa'a Sadi ya yabe shi a gaban mace, sai ya sake murtuƙe fuska yana mazurai. Sadi ya nuna Hauwa ya ce da Rabi, "Wancan kuma ita ce likitarmu, sunanta Hauwa, ita ma jiya muka ɗauke ta aiki, baƙuwa ce, ina fatan za ku zama ƙawaye ke da ita mu yi aiki cikin jin daɗi tare. Hauwa da Rabi suka sake kallon juna, kowacce fuskarta cike da zulumi kamar waɗanda aka kamo a wajen yaƙi. Rabi ta yi saurin matsawa kusa da mace 'yar uwarta Hauwa. Da farko da ta ganta tare da su ta zaci ita ma muguwa ce, to amma a wannan gabatarwar da Sadi ya yi, ya faɗi sunan kowa da aikin da kowa ya ƙware a kan shi, sai Rabi ta fahimci babu shakka ita ma Hauwa kan dole take tare da waɗannan azzaluman mutanen. Da Sadi ya ga Rabi ta je inda Hauwa take ne sun haɗa kansu, sai shi ma ya ware yaronsa Shago suka ware gefe ɗaya suka juya baya. Sadi ya ce da Shago yana fara'a, "Me na ce maka? Dama na faɗa maka faɗan baki ya fi faɗan hannu riba. Idan ka bugi mutum da zafin dukan ya wuce zai manta da kai. Amma idan magana ta shiga zuciya ta zauna har mutum ya mutu ba zai daina jin zafin ta ba. Da magana ake sarrafa mutum ya yi abin da ake so ba da duka ba Shago. Idan ka ga an sa hannu to tsanani ya kai tsanani ne. Ina fatan za ka dinga gane hanyar aiki sosai daga yau." Shago ya gyaɗa kai babu alamar girmamawa a fuskar shi. Ra'ayinsa ya sha bamban da na Oga Sadi. Shago ya yi amanna da duka da horo wajen samun nasarar aiki, a yayin da Oga Sadi ya yi amanna da yaudara da makirci. Duk wanda ya samu nasara a cikinsu, ƙa'ida ne ya yi wa ɗaya burga. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Gobe Jar Ƙasa. Littafi na huɗu na marubuci Shafi'u da Giya wadda Shari'u Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Fatan za a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi.